Maganin matsalolin da suke iya samun mutane a lokutan zafi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan gabatar da ƙwarya-ƙwaryar bayanai akan wasu magunguna masu matuƙar muhimmanci wanda yana da kyau a ce mutane sun san waɗannan magunguna saboda muhimmancinsu. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shafi namu mai albarka, kusan lokaci bayan lokaci mukan yi amfani da irin yanayi da lokacin da ake ciki. Kamar misali, lokacin zafi akwai irin cututtukan da suke iya samun mutane a wannan lokacin. Lokacin sanyi akwai cututtukan da suka fi damun mutane a wannan lokacin. Lokacin damina akwai cututtuka da yawa da suka fi damun mutane a lokutan damina. To ba shakka a yanzu lokaci ne da muke ciki na rani, wato lokacin da ake tsananin zafin rana. Wannan zafin rana yana da illolin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam, musamman mutane masu shiga rana. Bayan haka kuma weather ta lokacin da ake ciki, ta wannan zafi da ake ciki, yana haddasa matsaloli da yawa. Wannan matsalolin su ne na kawo maganinsu domin sauƙaƙa wa mutane cikin yardar Allah. Na farko, kaɗan daga cikin irin matsalolin da suka fi faruwa da mutane a irin wannan lokacin na zafin rana, akwai basir. Babu shakka basir yana tashi, wanda basir ɗinsa ma yayi bacci yakan tashi a irin wannan lokacin sabida zafi. Wanda ba shi da shi ma yana iya kamuwa da shi a irin wannan lokacin. Ba wai dole sai basir mai zubar da jini ko mai tsiro shine basir ba. Akwai basir wanda yake sa yawan juyawar ciki, ko nan da nan ka ji cikinka ya cunkushe ba ka iya cin abinci sosai, ko kuma ka ji cewa wato kana fama da matsaloli na haka kawai sai cikinka ya juya, idan baka je ka zaga bayan gida ba, ba za ka ji daɗi ba. Ko kuma wato yawan karyewar alwala, irin wannan basir ɗin yana yawan tashi a wannan lokacin.
Babu shakka yawan warwarewar alwala ba abu bane mai daɗi, musamman ga 'yan uwana almajirai waɗanda suke son a koda yaushe su kasance cikin tsarki, ko kuma a wajen malamanmu waɗanda ko da wani lokaci cikin ibada suke. Sannan irin wannan basir ɗin yana haddasa yawan tashin zuciya, yawan jin amai, har ma ya kai ga cewa mutum ya samu rauni ta ɓangaren iyali da dai makamantan haka.
Sannan mutanen da suke da irin lalura ta zafin fitsari, a irin wannan lokacin lalurar su tana yawan tashi. Abu na uku, shawara, kasala, nauyin jiki, yawan bacci, shi ma yana iya tashi a daidai lokacin nan da wato zafi yayi yawa a cikin al'umma. Insha Allahu waɗannan magungunan guda uku su zan kawo a sauƙaƙe. Wanda yake fama da matsalar basir kuma yana son Allah ya raba shi da shi cikin sauƙi, hanyar da za ka bi guda ɗaya ce. Za ka nemo ‘ya'yan kalgo, kalgo dai irin namu na gargajiya wanda ake cewa wato bilkodi ɗan Hausa. In aka samu wannan ‘ya'yan kalgo, sai a samu sassaƙin aduwa, a haɗa su waje ɗaya a niƙa. In son samu ne yawan su ya zama yawa ɗaya a yayin da za a haɗa maganin. Idan yawan su ya zama yawa ɗaya, sai a daka a niƙa su zama gari. Daga nan sai mutum ya riƙa sha safe da dare, ma'ana sau biyu a rana, ko a shayi, ko a kunu, ko a nono, ko a fura, ko a zuma, ko a madara. Duk wani abin sha za a iya shan maganin da shi insha Allah. In dai maganin ya je ciki, to zai yi aikinsa cikin yardar Allah. Wannan magani yana da matuƙar inganci, ba a iya nan kaɗai ya tsaya ba.
Har ma ɓangaren gyaran gida maganin yana yi, matuƙar matsalar taka bata tsananta ba a wannan ɓangaren, to insha Allah in aka yi amfani da wannan maganin za a samu abin da ake so cikin yardar Allah. Sannan ɓangare na biyu, wanda yake fama da zafin fitsari, wanda kamar yadda muka sani ainihi sanyi ne yake haddasa wannan matsalar. Sannan sanyin yakan samar da wasu raunuka ko ƙuraje a cikin wato bladder mutum ko a cikin kwarkwaron wato mazakutarsa. Hakan yake sawa duk sanda ka shiga rana kai gumi, ruwan jikinka ya fita, to shi kuma wannan ciwo sai ya riƙa yi maka raɗaɗi da ƙuna, sabida wato kamar a ce ya haɗe. Duk sanda za ka yi fitsari, fitsarin ne zai ƙoƙarin raba shi, to in ya ƙoƙarin raba shi ɗin nan za ka ji zafi, ko kuma a'a ya bushe ciwon a ciki, idan fitsari ya zo ya taɓa shi za ka ji zafi. Wannan shi ne mafi yawa abubuwan da suke kawo hakan. Shi kuma rana ita ce take ta'azzara yawan gumi ta kuma ƙara yawan matsalar. Amma hanya mafi sauƙi shine idan mutum uzuransa sun zama ba wai na shiga rana ba ne ba, a haƙura da shiga ranan. Hakan zai taimaka wajen wato samun sauƙi daga wannan zafin fitsari. Idan kuma uzurinka dole sai ka shiga rana ne, to abin da za ka yi, ka riƙa yawan shan ruwa a cikin ranan. Kafin ka shiga ranan ka cika cikinka da ruwa. Idan kana cikin ranan kana cikin uzuranka, ka riƙa yi kana shan ruwa, ba sai ka ji ƙishin ruwa ba. Hakan zai taimaka wajen rabuwa da matsalar cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Maganin da kuma ake bayarwa na gargajiya domin samun sauƙi akan wannan matsalolin, akwai sassaƙin tsamiya, saiwar zogale, sai kuma sanya. Sassaƙin tsamiya, saiwar zogale, sanya. Waɗannan abubuwan guda uku su ake tafasawa, ana sa jar kanwa kaɗan a ciki, sai a riƙa sha safe da yamma, safe da yamma. Insha Allahu za a rabu da wannan matsala salin alin da yardar Allah. Sannan abu na uku shine wato shawara, nauyin jiki, kasala, yawan bacci, duk abu ɗaya ne. Shawara ita ce take haddasa kasala da nauyin jiki, sannan kuma tana haddasa yawan bacci. Wani lokacin kana son ka tashi ka tsaya da daddare ka roƙi Allah a bisa al'amuranka, amma da zaran ka shigo gida sai ka fara gyangyaɗi, sai bacci ya fara kama ka, ko kuma ka tafi wajen neman abincinka, duk inda ka zauna sai gyangyaɗi. Hanya mafi sauƙi da za a magance wannan matsalar shine za a nemi ganyen ɗorawa, za a nemi ganyen kalgo, za a nemi ganyen gwanda, gwanda ta gida. Abubuwa uku ne: ganyen ɗorawa, ganyen kalgo, ganyen gwanda. Amma kar a sa ganyen gwanda da yawa domin yana da ɗaci sosai. In an tashi a haɗa maganin ganyen ɗorawa da ganyen kalgo, a auna misali, bari in ba da misali da ma'auni. A sa cokali biyar biyar na ganyen ɗorawa da ganyen kalgo, shi kuma ganyen gwanda an tashi sai a sa cokali 2. Kun ga kenan ya zama shine mafi kaɗan. Idan aka daka shi ya zama gari, za a riƙa shan maganin rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare, a shayi ko ruwan zafi. In kuma dafawa za a yi, sai a ɗibi kamar misalin cokali 7 na maganin, sai a zuba ruwa misalin lita 5. In aka sa lita 5 ɗin nan sai a dafa a tace, sai mutum ya riƙa shan kofi 1 da safe, kofi 1 da daddare. In Allah ya so ya yarda, salin alin za a rabu da wannan matsala har ma a samu ƙarfin jiki in Allah ya so ya yarda. Wannan su ne taƙaitattun bayani akan gudunmawar da na kawo ta wannan lokaci na zafi. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.